Wanda Allah ya sa ya karɓi maganin aljanu ko sihiri ko kambun baka ko maita a wannan kamfani na magani International Islamic Medicine and Clinic ko Herbal Teaching Hospital, ga yadda za ka yi amfani da maganin a gurguje. Musamman a wannan bawan Allah da za mu tura maka wannan maganin, gashi ina ma bidiyo ka kalla, ka ga yadda za ka yi amfani da shi. In dai ka yi aljani da ke jiki ko sihiri, Allah zai warware wannan. Wannan ka gan shi ruwan rukuya ne, ma'un rukuya ne, wanda da haɗa-haɗan magunguna wanda aljani baya buƙata. Za ka buɗe haka, ka buɗe wannan, ka ɗebi ludayi ɗaya, ludayi ɗaya haka. In ka ɗebi ludayi ɗaya sai ka zuba a kwano kamar yadda na faɗa. In ka zuba a kwano akwai zaitun rukuya, shine wannan. Sai shi kuma ka buɗe haka. Bayan ka zuba wannan maganin ludayi ɗaya, sai ka yi haka, ka ɗebo kaɗan sai ka ɗiga a ciki. To kana ɗigawa, abin da za ka yi sai ka ƙara ruwa kamar fiya wota guda biyu, fiya wota na ruwa guda biyu. To shi kenan za ka ga ruwan ya yi wani kala-kala haka. Mara lafiya ko mai rukun mai aljanu ko mai wata rashin lafiya da aka rasa gane kanta, ko wanda kambun baka suka kama, ko wanda ake kulla makirci, abin da zai yi ya kalli gabas ya yi alwala. Sai a samu mutum ya dafa kansa, ya dafe kansa haka ta baya, a samu wanda zai riƙe shi, saboda lokacin da ake rukuya zai iya faɗuwa ko wani abin da ya kama da haka, ba lalle ne ma ya faɗi ba. A ɗebi ruwan nan ta gabansa a riƙa watsa masa a fuska, ana ɗiba ana watsawa. Wanda zai watsa zai kira sallah, Allahu akbar, Allahu akbar, har zuwa ƙarshe. Kan ana maimaita kiran sallah ana watsa masa wannan haɗi na magani. Haka za a yi masa da safe, haka za a yi masa da yamma. Insha Allah duk abin da yake jikinsa na abin da ya shafi spiritual attack, Allah zai warware wannan. Wannan rukuyar in dai kai in kana da 'ya'ya ma za ka iya gwada musu. In 'ya'ya 10 ne, wanda kaga yana ta jiri ko kuma yana ji yana sambatu ko ya samu sagewar jiki da sauransu, to wannan akwai matsala a jikinsa, sai a ci gaba da masa wannan haɗi safe da daddare, safe da daddare, har tsawon sati 2 ko sati 3 har zuwa wata ɗaya, har ya zama in an watsa masa ba zai ji komai ba. To wannan kenan abin da ya shafi wato magani na sihiri da aljanu. Akwai wannan shi kuma ya danganta, hayaki ne na ibtalu sihir, hayakin korar aljani ko warware sihiri. Turaruka ne da ganyayyaki wanda aljani baya buƙata. In ka hada da su haltit ne, su yunsun ne, su zaitun ne, su wane ne da sauransu, da ganyayyaki wanda in dai shi aljani ya shaka yana jin ya tankwaru. Ɗiba kaɗan, cokali ɗan kaɗan ake ɗiba a zuba a garwashin wuta, a turara gida ko a turara ɗaki ko a turara fili ko a shago, ana kiran sallah Allahu akbar, Allahu akbar har ƙarshe. Matuƙar hayaƙi na tashi na wannan, to za a kira sallah sau ɗaya ake yi. To wannan kenan. Sannan akwai wannan shi kuma ibdalu siyar na ruwa ne. Abin da ake yi, duk roba ɗaya za a raba ta kwana 2, safe rabi dare rabi, safe rabi dare rabi. Wannan kenan abin da ya shafi a magani duk wani illoli da shaidanu ko sihiri wanda ka ci a ciki ko ka sha ko ka shaka. In dai ka sha wannan, in Allah ya da, ko dai kai amansa ko kai kashinsa ko ka fitsarar da shi ko ya fita ta gumi, wannan abin zai lalace insha Allah. Magani ne mai kyau wannan, yana lalata sihiri, warware duk wata cuta da ta shafi shaidanu dai da sauransu. In ka duba za ka gani. Akwai kuma abin da ya shafi sabulu da za ka yi wanka da shi, shi yana ƙasa wanda za a haɗo da shi, sabulun da za a yi wato warware shaidani sabulun. Sannan akwai man shafawa da daddare a shafa sau ɗaya. Bayan nan akwai addu'o'i da mutum zai ci gaba da yi, in dai ya yi su insha Allah, Allah zai warkar da shi. Duk mutumin da yake ya karɓi wannan magunguna namu na warware shaidanu, to ya tabbatar addu'a ko guda uku ne ya iya yarka yi kullum safe da daddare, wannan wanda zan karanta yanzu insha Allah. In kuma za ka iya ka ya zama ka riƙa sauraron addu'ar gaba ɗaya. Abin da za ka riƙa yi in dai kana da matsalar shaidani ko sihiri ko kambun baka, rukuya ce daga sunnar Manzon Allah. A'udhu billahi al-azim wa bi wajhihi al-karim wa bi sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim. Wannan zaka karanta. A'udhu billahi samiil alimi min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. A'udhu bi kalimati llahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. A'udhu bi kalimati llahi tammati kullihunna min sharri ma khalaq.
A'udhu bi wajhihi al-karim wa bi kalimati llahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma yanzilu minas sama'i wa sharri ma ya'ruju fiha wa sharri ma zara'a fil ardi wa sharri ma yakhruju minha wa min fitani al-layli wan nahari wa min tawariqi al-layli wan nahari illa tariqan yadruku bi khairin ya Rahman. Allahumma inni a'udhu bika biwajhika al-karim wa kalimatika at-tamma min sharri ma anta akhidhun bi nasiyatihi. Allahumma anta takshifu al-magrama wal ma'thama. Allahumma la yuhzamu junduka wa la yukhlafu wa'duka wa la yanfa'u zal jaddi minkal jadd. Subhanaka wa bihamdik. Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwa as-sami'ul 'alim. Bismillahi a'udhu bi kalimati llahi at-tamma min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. Bismillah, bismillah, bismillah. A'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadiru. Bismillah arqika min kulli shay'in yudika wa min sharri kulli nafsin aw aynin hasidin. Allahu yashfika. Bismillah arqika. Bismillah yubrika wa min kulli da'in yashfika wa min sharri hasidin idha hasada wa sharri kulli dhi ainin. Bismillah turbatu ardina bi riqati ba'dina yushfa saqimuna bi idhni rabbina. Bismillah al-kabir. A'udhu billahi al-azim min sharri kulli irqin na'arin wa min sharri harrin nar. Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta al-hannan mannan badi'a samawati wal ardi ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Allahumma inni as'aluka anni ashhadu annaka anta Allahu alladhi la ilaha illa anta al-ahad samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma adhhib al-ba'sa rabban nasi ashfi wa anta shafi la shifa illa shifauka shifaan la yughadiru saqama. Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa ant. Allahumma ghfir li warhamni wa'afini wahdini warzuqni. Allahumma barrid qalbi bil thalji wal bardi wal ma'il barid. Allahumma nakki qalbi min al-khataya kama naqaita as-sawba al-abyada min ad-danas. Allahumma ashfi abdaka aw amataka wa saddiq rasulak. Allahumma inni as'aluka al-afiyata fi dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fi ad-dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Allahumma astur awrati wa amin rawati. Allahumma hafazni min bayni yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udhu bi azmatika an ughtala min tahti. Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata ayn wa aslih li sha'ni kullah. La ilaha illa ant. La ilaha illa Allahu al-azim al-halim. La ilaha illa Allahu rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wal ardi wa rabbul arshil azim. Ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghis. Allah Allah rabbi la ushriku bi shay'a. Hasbi Allah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. As'alu Allah al-azim rabbal arshil azim an yashfiyaka la ba'sa alayka tahurun insha Allah. Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa wa min qalbin la yakhsha wa min nafsin la tashba wa min da'watin la yustajabu lahu. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa na'udhu bika min sharri ma sta'adha minhu nabiyyuka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa anta al-musta'an wa alayka al-balagh wa la hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wannan ana son in zaka iya karanta su yadda na karanta ka karanta gaba ɗaya. Idan ba za ka iya ba ka kunna su a rediyo kar ka saurara insha Allah safe da daddare tsawon wata ɗayan kana wannan, in dai ba ciwon ajali bane ba wannan matsalar ta shaidanu ko sihiri ko waye sai ya warware. Sunana Hafiz Muhammad Kano Najeriya. Don turo da tambaya 08144613030 ko 08022999691. A yaɗa wannan bidiyo don jama'a su gani su amfana. Wannan bidiyo ya takaita ne ga waɗanda suka anshi maganin taimako na aljini ko sihiri a hannunmu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.